Sun ce ana ji da idaniya, ban ji ya shiga gaibu ba.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlin wannan zaure mai albarka, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na lafiya a cikin wannan zaure. Allah ya sa haka, Allah ya mana jagora. To a taƙaice dai wannan ita ake cewa farar zaiba, ga waɗanda ba su san abin da ake nufi da farar zaiba ba. To wagga ita ce ake cewa farar zaiba, da kuma mai kyau ce ƙwarai da gaske. To wannan adadin kuma za ta ishe mu gaskiya a yi aiki da ita, kuma a samu alkhairi a cikinta sosai. Kamar yadda muka saba faɗa, akwai wadda ta hau injin zaiba, akwai wadda ta hau injin, akwai kuma wadda ba ta hau injin ba. To wadda ta hau injin ita ce ba za ta iya aiki ba kimanin irin wannan sai ta kai lita 1. Amma kuma wadda ainihin ba ta hau injin ba, to kimanin wannan to ta ishe mu mu yi aiki har sau nawa, kuma gwargwado za a samu alkhairi insha Allahu ta'ala. To da yake a taƙaice a rufe take, za mu buɗe ta, sai a ga yadda take insha Allah. Kun gani ko kamar yadda muka buɗe ta? To kun gani yadda take ko? To ita ake ce ma farar zaiba. Ga wanda bai sani ba kuma ga irin ayyukan da muke basuwa. To insha Allahu ta'ala za a ganta kamar haka. Kuma sannan misali idan ma aka ɗiga ta, ko da yake bamu da wani marfin kwano nan, da sai mu yi gwajinta. Da sai mu yi gwajinta ku gani, ku ga yadda take. Insha Allahu ta'ala. Kuma akwai gwaje-gwajen da ake akanta domin a tabbatar ita ce ɗin. Akwai gwaje-gwaje kusan guda uku da ake akan farar zaiba. Da yake ita bata da gwaje-gwaje da yawa. Amma akwai wasu gwaje-gwaje da za mu yi bayani akan su suma yadda za ka gane lallai ta ƙwarai ce ko ba ta ƙwarai ce ba. Saboda ƙuncin lokaci, ba mu da lokaci mai yawa, to ba za mu tsaya mu yi sauran bayanai ba. Inda a ce kamar misali a ce muna da marfin kwano nan, da sai mu jarraba ta a gani. Amma dai haka tabbas take. Haka take. Kun gani ko? Wannan ita ce farar zaiba, ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.